Dare ne ya yanke hanzarina, hawaye suna zuba jikina, tunani ya jirkitan ganina, hasashe ya janye hankalina, makyabtai suka yi karo da juna, ina raya na nemi canja suna.
يا إله العالمين، نشكرك حق الشكر ونحمدك حق التحميد، ثم نحبك يا إله حبيبنا محمد. إلهنا يا حسينا ثم فعالا، يا عظيما ثم كريما، يا الله أنت رب، يا قاهرا ثم مدبرا مصورا، وله الأمر ثم له الكبرياء والعظمة، ثم قدوس من أقدس نفسه، ثم مهيمن من استحق بالإيمان، ولا مؤمن إلا من آمن بوحدانيتك يا إلهي يا مصوري يا سندي يا سندي. نعبدك حقا ونسجد إليك وإليك نركع وعلى مقامك نقعد، ثم نقوم بوحدانيتك. نعبدك حقا بكل الأركان. أنت مالكنا، أنت رازقنا، أنت مصورنا، تحيينا وتميتنا متى تشاء، ثم تعيدنا إلى الحياة وذلك أهون إليك. إلهنا نحمدك حمدا التي لا نفاد لها ولا نقدر ثناءنا عليك. يا إلهي يا خالقي يا مالكي يا من له عطشي وجوعي ورواتي والشبعي، نحمدك يا إله حبيبي محمد. جئنا إليك بكأس الطلب، هي أن تصلي وتسلم وزد حبا ومحبة وشوقا وودادا ودنوا وقرابة إلى حبيبك المؤلى. إلهنا فسل صلاة الذي لا يعود ثم ولا يحصى ولا ينقطع ولا ينفد على حبيبك سرمدا، أعني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي فصل وسلم على طاهر المطهور، فصل وسلم على زكي الزكي، فصل وسلم على عالم ثم علامة، فصل وسلم على إمام ثم له الإعلام، فصل وسلم على من له الراية هنا وهناك، ومن له فهر إذا وإذا ذاك، من له الإشارة هنا في الدنيا وذاك في الآخرة. ونقول ذلك حبيبنا، وفي ذلك اليوم تلك الذي أنقذنا من الجهل محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Masoya Rasulullah, barkanmu da yamma. Ne mana murna da wanda Allah ya ba mu ba a ba kowa irinsa ba. Ai hira zabi kaɗan, hirar ta manzan Allah saƙon uku ta fi duk duniya da abin da yake cikin ta in ba shi aka faɗa ba. So nake da tuna mana mafi girma aka ba mu. Ka gama hange-hangen ka duniya da lahira baka taɓa jin wanda ba a imani da Allah sai da shi ba in ba Rasulullahi ba. Babban ban sha'awa mai imani da Allah sai ya yi imani da annabi na, shi sa ba a tambayar annabi da wa kai imani. Saboda ƙarfin darajar Rasulullah. Kai da za ka yi imani da Allah sai ka sa annabi, shi kuma ka ce masa kai kuma annabi da za ka yi imani da wa kai. Duk mutum da zai ba Allah Sai dai ya bi shi da Muhammadun Rasulullah. Sannan annabin ne ya sabbaba abu Allah. In ba dan annabi ba, da mai bin Allah bai ba Allah ba. Shi annabi ne isa aka ba Allah. To baka ce kai kuma annabi wa ka bi ba?
Gaskiya ne.
In kai ka ba Allah, shi ne ifi ka sanin Allah. Sannan shi ne yardajje. Kai ba ka da yarda wajen Ubangiji, ba inda Allah zai yarda da kai sai in ka yarda da annabi. To ya za ka ce yaya yardar Allah da annabi? Sai dai kai shiru. Ko ruwaya ta ƙi ta faɗi, ruwayoyi da yawa sun ƙi faɗar ruwaito cewar annabi ya yi kiran sallah ko iƙama an ji, saboda wajen ashhadu an la ilaha illallah, kai kake cewa na shaida babu sarki sai Allah, sai ka ce kuma ka shaida annabi Muhammadu manzan Allah ne. Shi ya zo gurin mai zai ce?
To.
In ni da kai muka faɗe shi lada.
Haka yake.
Shi kuma ya faɗi kansa ba.
Ta.
In kai istighfari ai ba gafarar zunubi, to shi kuma yana istighfari ko wanda ba shi da zunubi aka ce ina yi, yana yi. A hadisin Imamu na Abdullahi bin Abbas da hadisin Imamu na Abu Huraira, ɗaya yake cewa bi 70 marra, ɗaya ko ce mi'ata marra fi kulli sabahi. Duk ruwayar ta zo. To amma shi da bai da laifi, me ya kai shi istighfari? Ashe dan mu yake. Sai a ya dan mu ita ai Allah ya gafarta masa abin da ijiya da wanda zai yi gobe. To ai jiya da aka juya bai ba wancan gafara ga wa take? Sakan annabawa ne baya. Au annabawa sun yi sabo? A'a, ba su sabo ba, sai dai sun yi kuskure ko kuma sun an raba musu dan a tsarkake annabi na. Kamar ya yanzu da Annabi Adamu ya ci dan itaciya aljanna, sabo ne? Allah ya ce kai ya ci, ya ci. Amma da bai ci, me za ta ƙara wa Allah?
Babu.
Da ya ci mai daraja Allah?
Babu.
To me laifinsa? Kawai an ce kai ya yi ya. To wannan in an gafara, in ba a yi gafara ba, bai zai rage shi? Ci a'a, ai ma gafara. Sai a ɗauko a taskar manzon Allah da ya gafir laka Allahu ma taqaddama. Ta ina ta ai Annabi Adamu fataba alai, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Amma an ce ai la ilaha illa anta ifada aka yi man gafara. Wa i gaya ma a tafsiri kuma mai annabi ya gaya maka? Ya haɗu da sunan annabi ne, ina Allahumma bi Muhammadi gifirni, shine Allah dan annabi kai mun gafara. Wa fa gafarhu Allah. Ashe suna kure, ni dai ban faɗa ba, amma Qur'ani ne ya ce fa asa Adamu rabbahu fagawa. Allah ne ya faɗa a Qur'ani, fa asa Adamu rabbahu fagawa. To me faɗa akan manzon Allah? Afallahu anka, ranka ya daɗe ya ce masa. Ranka ya daɗe Allah ya ce masa. Amma wace fa asa, ashe ma ta kaddama akan manzanni take. Kaga annabi Nuhu ya ƙi haƙuri, sai da yi addu'a yi ruwan tufana. Gashi saboda sai da yi shekarar 800, 800, 899 ina kira sun ƙi su imani, ko da 80, 880, ko da yake an ce an aiko shi a ɗan shekara 40, wata ruwaya shekara 100, wata kuma shekara 200 sannan i fara kira. Da haka bayan an gama tufanan, waɗanda suka rage a imanin kaɗan ne, sai shekarar 60 tare da su. Ga 899 ko da 90 ga 60 ya zama 950, shi ne shekarun da i a duniya. To menene yake yi? Saboda yi addu'ar tufana, an hallakar da kowa, da annabi ne sai ya haƙura, sai ce da Ubangiji shiryar da su. Kamar ya in ai lokacin da mala'ikun azaba suka zo wajen, suka zo su hallakar, kyawawa suka zo da adon kal suka zo, sun biyo ta gidan Annabi Ibrahim ko? Annabi Ibrahim ya gaske yaya ce mu manzanni ne. Ce ko ina tsoron muku, tsoratar muku mutan garin nan. Ta kar ka ji tsoron mu, mu mun zo ne ma mu Baka bishara mu shige. Bishara me? Ita ai mun zo mai maka bishara matarka za ta haihu. Ni matata ina shekara 220 ɗin. Ice ƙwarai, ita kuma tana shekara 100. Aka ce za ki haihu, fa dhahikat. Sai ta kyalkyala ta, a juzun aqim, ni ne diddigagge tsofar, ni ne diddigagge ta, a ta'ajibina min amrillah, yanzu kina mamaki ne da lamarin Ubangiji a ce kamar ki zaki haihu. Ce to rahmatullahi alaikum wa barakatuhu Ahlul Bait. Ku iyayen manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare ku, za ki haihu. Ina za ku? Mu an aika mana bisa mutanen annabi Nuhu. Sun zo dan annabi Nuhu ya gansu da kyau. Yaya? Ce mu fa manzanni ne, an aike da muka zo. Me kuka zo yi? Ce mun zo ne mu gaishe ka, sannan mai zo da ukuba. Cika ina tsoron mutan garin nan, mutan gari na ba su da buƙatar mata, maza suke nema. Ko kuma da ku da kyau, da a cikin garin ba masu irin kyau ku. Kuma gashi wasu waya su dunar sabila suna fyaɗe, tara maza suke su musu fyaɗe. A la ta kar ka bi tsoro, wala ta hazan, kar ka yi fushi. Mu an turo mu ne sai mun halakar da su kar duka. Yake i ya mai ɗaki na ci a ita ma za mu cusa ta a cikin azabar ne ta ga yadda yake. Ita ma tana cikin masu kai musu rahoto in kai baki maza. Da haka faja'alna aliyaha safilaha, sai aka ɗaga duniyar, aka bai da ƙasanta samanta, samanta ƙasanta, sai da mutan mala'ikun da suke saman ɗaya suna jiyo kukan zakara na garin, aka kifar da ita. Amma sayyidul wara alaihi afdalu salatu wassalam, mafi girman da duniya da lahira bata taba ɗa kamata sa ba, wanda mai girman da ya karyata iyaye su sami cikin irinsa, ɗan da wani uba tsatso mai haske bai gifta ba sa bayan Abdullahi, mai karamcin da shi kaɗai kewaye duniya ba a gayye fushi ba. Ku tuna gwagwarmayar manzon Allah da aka yi da shi a Ɗa'ifa, da wahala da isha a tire aka sa aka yi wa manzon Allah. Bayan sun ki imani da shi, suka zuga wawayensu su bi manzon Allah da jifa, da duwar wasu suka riga bi manzon Allah suna jifansa, har sai da manzon Allah ya fito bayan gari, sun jinatar da ƙeyarsa da digadigansa, komai ya lalace. Jibrila a guje ice Ubangiji ya turo ni ne gaggawa na zo na same ka, ya ce idan na yadda jinin ka ita taɓa ƙasa, ni kuma za a shafe ni. Ina ɗaya daga saurin da na yi a cikin sauri da na yi sau uku a duniya, kowanne Allah ya bin shaɗin, wallahi idan na yi delay na abin da ake gudu ya samu, to ni kuma za a shafe ni. Na ɗaya shine abin da Allah ya gaya wa kenan annabi lokacin yanka annabi Isma'ila daga Annabi Ibrahim. Ya ce ya Jibrilu, maza kai gaggawa a ɗauko rago daga gidan aljanna kafin ya ja wukar ta yanka, a sa ragon, a sa wukar ta yanka kan ta yanka ragon. Kada ka yadda wukan nan ta yanka annabi Isma'ila. Idan ka yadda wukan nan aka ja a wuyan annabi Isma'il, sai na shafe ka a cikin mala'iku. Masu ya Rasulullah ita saurin da na yi kenan da ban taba irinsa ba. Na yi sauri da kyan gaske, na zo na ɗauko ragon daga gidan aljanna. Shi Annabi Ibrahim ya ɗauka, tunda ku tunda ya suka da annabi Ismail shayi ne mafarki ina yanka ka. Ita ya abata ifa almatu Umar satujidi insha Allahu minas sabirina, aikata abin da aka yi ma umarni, za ka same daga bayi masu haƙuri. Zai fita da shi, zai fita da annabi Ismail gindin Ka'aba yanka shi. Me ya ce masa? Sai babar annabi Ismail ta ce masa ina haɗa ka da Allah, daga yau ka hana yara tsare kusa. Ya je ya ɗora shi akan dutse, cewa Ubangiji ga umarnin da aka yi wa. Ya ɗaure masa hannayen, ya ɗaure idaniyar tasa, ya ɗora wukar. Sannan Allah ya ce da mala'ikun rahama, gashi nan kuna ganin annabi na, badaɗi na ne, khalili ne, saboda biyayya ta zai yanka ɗansa.
Ce saurin da nake kenan na farko a duniya. Sha Annabi Ibrahim ya ji jini sha, sai ce alhamdulillah, ya ɗauka ya yanka ɗan nasa. Sai da ibuɗe ido sai ga shi ɗan nasa Annabi Ismail an jefar da shi gefe, gara akan rago iyanka. Ya haka Allah ya ce haka da su. Musanya rago da wuyan ɗa. Wannan kakan Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad. Shi sa ake kiransa binin zabihaini. Dan wanda aka yi ba aka yi alkawarin yanka su guda biyu. An yi akan Annabi Ismail, an yi akan Sayyidi Abdullahi ba Muhammad Rasulullah. Sai mun gangaro za mu yi magana akai, ko an jima sai mu dora a kansa. Wannan gaggawa ɗaya kenan. Ita ko ta biyu, wa aradu bihi kaida waja'alnahum al-akhsarin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ku yi haƙuri alarammomi, na yau ribas ko ni tafsiri nake ba tilawa nake ba. Sun yi nufin su haifar da hasara da barna ga kan Annabi Ibrahim saboda jayayyeniyar da suka yi. Shi Annabi Ibrahim tuntuni yana kyararsa, yana ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa kake bautar abin da baya ji baya gani, ba zai iya zama komai ba? Inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak wa ahjurni maliya. Sai in jefe kai zinda tuyar da kai ce a salamun alaikum. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Yi haƙuri, zan nema ma gafarar Ubangiji na, shi Ubangiji na hafiyan mai girman tausawa ne gare ni. Sai ya ƙyale shi. To tun da haka ne mu sa shi ya rinka tallan gumaka don ya san girman su. Aka kasa masa gumakan, faqala inni saqim, ya ce ina rashin lafiya ba zan iya zuwa ba. Suka so to shikenan, jibi za a je idi, an haɗa walima, za a yi komai. Ƙa'ida idan za a je idi sai kowa ya kawo kabakinsa abincin sallarsa gaban gumakan nan. Kafin su dawo, wai gumakan da sun sa masa albarka. Kuna jin daɗin hirar? Ana jin daɗin hirar? Kuma ku abokaina ne ko? Ga ƴaƴana can ƙanana, wannan ƴan matan duk jikoki na ne. Kun ji daɗi kakanku tsoho. Kuna ji na? Sai kowa ya kawo abincinsa ga jikin gumaka. Sai da suka tafi, sai Annabi Ibrahim ya ce to kai katon ci, ba za ka ci ba ko? Kai ma ci, ba za ka ci ba. Kai fa kake kallo na, ba za ka ci ba. Ki to wallahi zan maganin ku. Ba za ku yi magana ba. Sai sa gatari duk isa sare su, duk koma ya kwance su. Waye aikata wannan ga iyayenmu? Ce fa'alahum kabiruhum haza. Sai nuna wannan babban ya tsaye ce wannan ne yi musu da ba zai karya ba. Ya rataye gatarin akan babban, su kuma suna da tan babban gumakan ne ya sare su. Ce ya za ka raina mana hankali ya Ibrahim? Ya mutanen da ba sa magana ba sa bauta. Kun san su ba sa wannan za ku ce za ku hallaka su? Ce gaskiya ba wanda ya aikata wannan illa Ibrahim, sai Annabi Ibrahim. Kawai mu ƙone shi. Sai aka haƙa rami, lokacin Lamaruzu ne, ɗaya daga wanda ya mulki duniya gaba ɗaya. Aka yi itace da yawa, aka hura wuta ganga-ganga, sai iza mana har wani itacen da bai kama ba, sai tsaka ta shiga in ta yi ja ta wuta cinna wasa. Shi sa aka sunnanta kashe ta. Wasu ya Rasulullah. Akai a jefa Annabi Ibrahim aka kasa, saboda idan ka zo wajen gindin wutar daga nesa ma mil ɗaya sai ka gasu tsaf. Sai da shaidan ya zo, ita ai sai ku yi hikima, ku ɗaure shi kuma irin ɗaurin tankila, ku ɗan ɗaucin da ƙasa har hannunsa da igiya, sai ku sa shi a lilo ƙato, a ja a ja a ja sai a canza shi.
To a wannan tafiyar hanyar ne aka yi magana da duk aka yi ta. Sai da ita tafi Israfil a guje, ya jadda Rasulullah, ya kakan annabi, ka bar izini in feshe sa da ruwa. Yace raban da kaddarar Ubangiji. Kafin na Ubangiji na ya manta da ni, kai za ka iya taimako na? Haka suka yi da Israfilu, haka suka yi da Jibrilu. Ce sam, Ubangiji na ya ishe ni, in kuma ya so sai in ƙone, amma ba ni neman ƙarfin ɗaya daga cikin ku. To kaji, kaga babu ya kafsha ya ilu, babu arga bababilu, babu damadama ya ilu, duk wannan babu. Tawajjaha rabba, ya fuskanci ubangijinsa kadai. Sai Allah ya ce da Jibril, shi ne sauri na biyu. Maza kafin ya shiga wutar nan ka gaya mata zama sanyi da gidan daɗi. Ce in ka yadda ifada ta ƙone shi, Ubangiji bi izzati la amsak. Rantse da buwa da sai na shafe ka. A guje Jibril buɗe fuka-fukansa ita. Ina ta ya nar, ya nar, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Idan da ba dan ya ce ala Ibrahim ba, da wuta kowa ma ita bata kona shi. Masa ya Rasulullah. Yana shiga sai dai ta sallama. Shine sauƙi na biyu. Iya kwanakin da zai yi aka hau kan katanga aka duba aka same shi da buta yana ta yawonsa a ciki, ba abin da ya dame shi. Sarki ce, ya Ibrahim, kai Ibrahim, ya yi haka? Yace Ubangiji na ne ya hana ta ci jikina. Yace ka fito da kai. Shi waye ubangijin naka? Waye ubangijin naka? Ce rabbi allazi, shine Ubangiji da halicci sama da ƙasa, summa yuhyi wa yumitu. Alam tara ila rihaj Ibrahim fi rabbi an ata, shine ke faɗa masa. Da ya gama gaya masa, ce ai ana uhyi wa umiit. Ni ma ina kashewa ina raya, haka ba mutum biyu kashe ɗaya. Ya ga na kashe wannan, wannan je kana raya ka. Fa inna rabbi yati bi shamsi min al-mashriqi, min al-mashriqi kai fa'ati biha bil maghrib. Ubangiji na na fito da rana daga ina? Da gabas. Kai in kai suka fito taka daga yamma. Fa buhital ladzi kafar. Sai kafir ya rikice, to wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah bai rikice ba. Shine dalilin da ya ce to ni ko zan wa ubangijin nan naka kabaki gara. Gara zan masa.
To.
Saboda birgirin da ila bai sa ka ƙone ba. Ai Ubangiji na baya ci. To fusatuwar da yake nan shine ce zai yaki Ubangiji. Kuma gashi na yi dabi, na yi deviation, na bar abin da nake kai. Ko in ci gaba da yi? Ko in dawo inda nake? Ba kwa tuna lokacin namu kaɗan ne, 6 ta kusa, kuma 6 cak nake so in bari don fita da haske-haske ko? Yawwa abokaina masu kirki. Allah bar mana abotar mu. Kun zama abokan tsoho. Haka dai mana. Na'am. Sai ce zai yaƙi Ubangiji. Ubangiji ne ka gaya masa na fi ƙarfinsa.
Ƙwarai.
Ice shi sai ya yi, ya dinga, ya dinga, ya dinga wannan kiwata jimina, sai da ya hau kanta ya yi sama, ya harba kibiya. Allah ce da Jibril, tafe kibiyar, tsoma ta a jarkoya ka mayar masa. Sai da ya je kuma ganta da ja, sai da ta ai ya kashe Allah. Sai annabi ya ce masa in ka shirya rana kaza zai turo mafi rauni, mafi rauni daga bayinsa ku yaƙin da shi kafin shi ku haɗu. Yace to na shirya, igan gaba duk sasarin sai gefe kaf aka riga kiran mayaka, kowa ya shirin yaki, sarkin duniya sai yana kiransu. Aka haɗa mayaka da komai. Ranar ta yana kan karagar abin hawansa, an ce giwa, an ce kaza, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ce yaya ne na ga garin da duwa? Ce a yau rana ko hutuwa ba ta ba. Me ya faru? Sauro ne kawai cike garin. To me ake nufi? Ce an ce da shi za ka yi yaƙi. A ina? Ice suna rami kaza. To duk mutumin da sauro ice za sai jinin ya tsiyaye. Sai ga ana kai wa sauro sara da adda, ana kai wa barandami. Kaga sai mutu ya kashe. A ƙarshe sun mutu da yawa, suka juyo a guje.
Ina ban sai shige ma cikin hanci, sai zuwa kwakwalwarsa i zauna. Sai da in ƙato kan ya riɓe ina ɗoyi gashi a fada, sai da ana dukan kan da ƙyami ko da ɗan sanda ana bubbugawa za a musu. Sauro ya balbal kamar ibberu. Shi da ake sai da shaidan Iblis ya zo ya ce musu, to ai ban da abun ku mu a garin mu mun sami irin wannan sai mu yanke kan musamman na zinare. To ya za mu sai ka musu kai guda biyu, ɗaya exactly annabi, kowanne kamar kai magana ya amsa. Suka zaɓi na zinara. Sarki ya ce a ce ai baka isa ba, muna son ka sai mun ba wannan gatan. Ina ihu suka daure shi da zarto suka yanke maka, sai suka kifa masu wannan ka, suna kifa jini na tuntsuro shi. Ka dubi Iblis, ya za ka yi mana ga ce to ai wancan halittar Allah ne, wannan tawa ne. Ba ku huta ba, ban zuwa da gawar banza yana da babba yana koyi kusan da wani sarkin ba ku huta. Waɗannan dukkaninsu a ƙasa da Rasulullahi suke. Kun ji sauri biyu, sai sauri uku. Na ukun akan mafi gatan bayi suke. Muna masa kirari da gatan Allah gatan bayi. Ka tarewa bayi fada, ka tarewa Allah fada. Karankarmar annabi birge Allah birge bayi. Mai kujera a nan, mai kujera a can. Ka fi ƙarfinsu a nan, a can kuma sai ka yarda a ba su. Ka rufe su a duniya sun kasa a can kuma ba su isa su ga Allah ba in ba ta wasu ɗanka ba. Ka hana su ƙarya a can kuma kai kaɗai ne mai gaskiya. Ka kore su daga gidan su kaf a can su sha tsaiwa sai ka so a huta ya Muhammadin Rasulullah. Lokacin da matsi yayi matsi, sai manzon Allah sallama itina ije wajen dangin mahaifiyarsa a Ɗa'ifa, ya nemi agajin su kan ya zo da isar da saƙon. To da ije gurin su zan sare yawan ta ne, da ije sai suka ƙi su imani da shi, sai ba suka kore shi, sai suka zuga wawayensu su bi manzon Allah da ihu, sun biyo manzon Allah da ihu har wajen gari. Manzon Allah bai gudu ba, ina tafi a natsansa, sun ta jefansa har ya zama ƙeyarsa tana zuban jini da dunduniyarsa da jijjikinsa ya jini. Shi ne Ubangiji ya ce wallahi in jinin annabi ya taba ƙasa sai na shafa ƙasar, mutumin sai na hallaka da kai, sai na shafe ka maza kan jinin nan. Mala'iku na kuka suna kai mana izini mu shafa duniyar. Annabi Nuhu ta yi a shafi. Sai ce ahadi qaumi ya Allah fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da mutane na, ba su san ni ne na gaskiyar ba, sun san zan zo amma ɗauka suke ba ni ne na gaskiyar ba, da sun sani da ba za su yi ba. Allah ce ku ƙyale abin da annabi na yake so shi nake so. Ya zo ya zauna gindin inuwa addasu, ɗaya daga cikin al'ummar Annabi Salihu, yana kiwon dabbobi, ya zo ya kawo masa gurasa ko waina a fefe, sai ya sa wuta ya ƙone wannan mafici na kaba ko tabarmar kaba keso, ya ringa barbaɗa wannan tokar a jikin ciwon da aka ji wa manzon Allah. Da annabi zai ci sai ce Bismillahir rahmanir rahim. Sai adda sai dube shi, aina alimta hadhihi kalma, ina ka san wannan kalmar mai tsada? Sai dariya ya ce ka sana? Yace i, na ji ta a bakin Annabi Salihu a Sana'a a cikin Yunani. Sai ce ai dan uwana ne. Yace lalle kuwa wannan kalmar ta annabawa ce. A anta nabiyullah, kai annabin Allah ne? Yace i, ni annabin Allah ne. Sai adda sai durkusa ta shahidtu bi an la ilaha illallah wa annaka muhammadur rasulullah. Shida na tare.
Gaskiya ne.
Na'am? A ku dakata mana. Da yake ina so in ba mu shawarar bin iyaye. Dan ƙaunar ku da Allah ku bi iyaye. Ka daina bai yadda kai ƙato Shekara 16, 17, 18, 20, 25, amma a ce babanka sai ya saba fatanya ya je noma, kuma kake tsammanin za ka yi arziki a duniya, ƙarya kake. Allah ya sa ku fahimce. Sam wai babanka ina wanki da hannu, kai ko mai amfanin ka? Katon banza, katon gobe. Har yana sharar ƙofar gida, yana wanke kekensa, ba haka annabi ya gaya mana ba. Duk abin da babanka zai yi, kawai ka zo ka taya shi, ka taimaka masa, ka ɗauki jarkokinka ka tafi gona, kai ban ruwa, kai komai, ka kawo masa abinci, ka kawo na gida, ka mai da babanka ɗan shagwaba. Yanzu ka ga ƙofofin arziki, yanzu ka ga rufin asiri, yanzu ka ga isar Ubangiji a kanka. In kana barin tsohonka ina wahala, kai ma haka za ka gama wahalarka, wallahi ba abin da za ka samu.
Allah ya saka.
Sai mu gyara ko? Sai mu gyara. Su kuma manyan namu kun san tsiye su, gallazawa iyayenmu suke a gida mata. Sai ga mutum ya tafi teburin mai shayi ya sha har da indomi, ita na can tana fama da datsa. Ba haka manzon Allah ya ba. Da shi da matarsa suke cin abinci. Kaga har ina taya su aiki a kicin, har share gida Rasulullah, har hada murhu. Yana kallon ta yana murmushi, tana jin daɗi a ranta. Tana kallon ta tana murmushi, tana jin daɗi a ranta. Kai kuma waye kai da ba za ku yi mai ɗakin ka haka ba? Wannan shawarar nake so ba mu. Sai kuma neman mai wa manzon Allah hadiyar salati 500. Za ku yi? Kar mu roƙi komai. Kullum salati 500 zuwa kwana 5 hadiya ga Muhammadin Rasulullah. Mu kuma isar annabi za ta isar mana alfarman Muhammadin Rasulullah. Allah ya saka muku da khairin.
Amin annabi.
Allah haɗa mu da manzon Allah. Allah haɗa mu da Rasulullah. Isa da san manzon